A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazil minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala yan uwa, a yau kuma da izinin Allah da yardan Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girman gaske mai amfani zuwa ga yan uwa almajirai, wanda idan a riƙe shi to za a yi ci amfanin wannan sirri da izinin Allah. Wannan sirri na biyan kowace buƙata ne da izinin Allah da yardan Allah. Kuma wannan sirri ko a yau ka yi shi ko a gobe ka yi shi, za a samu biyan buƙata da izinin Allah da yardan Allah. Lallai wannan sirri mai girma ne kuma mai albarka ne a kan kowace irin buƙata da izinin Allah da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin bayanin shi wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana wannan alama na subscribing, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. To wannan sirri mai girma kuma mai albarka wanda aka samu daga babban malami Sheikh Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, wanda ya yi bayanin wannan sirri a cikin littafinsa na Asrarin Muhazinatu fi Ɗibbar Rauhani. Insha Allahu ta'ala wannan shi ma Imamu Al-Ghazali ya samu ne daga wasu malamansa masu girma. Wannan sirri mai albarka mai dumbin daraja, wanda wannan sirri yan uwa da muka ba shi shaida ne, mu shaida ne, sannan kuma kai ma da za ka yi amfani da wannan sirri za ka zama shaida a kan ka yi amfani da shi kuma ka ga biyan buƙata akan kowace buƙata. Ya ku yan uwa, idan aka tunkari buƙata akan wannan sirri, komin girmanta, za a ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai biya wannan buƙata da izinin Allah. Kuma ɗan uwa, ko yau ka jarraba wannan sirri za ka tabbatar da haka, Allah shine mai biyan buƙata da izinin Allah da yardan Allah. Kuma da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan sirri za ka ga biyan bukatanka da yardan Allah. Kamar yadda aka sani, kowane lokaci muna ƙoƙari ne dai mu ga cewa mun kawo ma 'yan uwa wani abu da zai amfane su kuma za a ji daɗin shi kuma za a amfana da shi, 'yan uwa almajirai a al'umman annabi gabaki ɗaya. To wannan sirri yadda ake yin shi na wannan sirri na biyan buƙata. To idan ka kasance kana da wata buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kowace kala ne, to kada ka yi kokonto, kada ka ɗauki bukatan da girma, domin ba abin da ya gagari Allah sai dai in ba a roƙe shi ba, kamar yadda kowa ya sani. To bukatan ka idan za ka nemi ta wajen Allah, to kada ka ga girmanta, kawai ka mai da ita ƙanƙanuwa ne a gun Allah, sai dai a gurinka take da girma. To saboda haka yan uwa, mu ji a cikin bayanin wannan sirri. To duk lokacin da ka kasance kana da wata buƙata, to ka bari bayan sallar magariba. Idan an yi sallar magariba, to sai ka zauna bayan an sallame, sai ka karanta inna anzalnahu fi lailatul qadari ƙafa 41. To haka za ka yi wannan aiki tsawon kwana 7. To duk buƙatan da aka tunkara da wannan addu'a, to wallahi ta biya, kuma Allah zai biya ta da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne, mun yi mun gani, sannan kuma mun ba yan uwa sun yi sun gani. Kai ma ka ɗauka ka yi ka gani, za ka tabbatar da haka da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, wannan sirri mai tsadan gaske, mai amfanin gaske, a ɗauke shi a yi amfani da shi, za a ga abun mamaki ta yadda buƙata za ta biya, ta yadda ko da an yi an Buƙata bata biya ba. To idan aka yi wannan sirri, 'yan uwa, muna kyautata zaton cewa wallahi buƙata za ta biya da izinin Allah. Kuma a wannan sirri haka yake, kuma haka za a yi amfani da shi kuma a samu biyan buƙata cikin yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, wannan sirri sai a yi sauri a ɗauke shi a yi amfani da shi. To saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna alamar subscribing a wannan bidiyo, a wannan channel mai albarka. Kada a manta da yin like a wannan bidiyo. Kada a manta da yin sharing zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko suke da wata tambaya a kan wani sirri, ko suke tambayan wani sirri, su ma za su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko a muna comment a bidiyo. Insha Allah za mu duba kuma mu ba da ansa insha Allah. To saboda haka yan uwa, nan za mu dakata. To da haka muke cewa ma'asalam, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asalam.